Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. A yau ga mu a gidan su jaruma Maryam Aliyu, wanda aka fi sani ko ake wa laƙabi da Autan Mama, wacce ta taka rawan gani a cikin wannan shirin mai suna Zaɓin Zuciya, wato shiri ne wanda ke ɗauke da abubuwa da dama, nishaɗi da kuma wasu ƙalubale haka. So yau dai mun zo gare ta, sai ku biyo mu domin ku ji yanda tattaunawan zai kasance da kuma yanda ya kaya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A da farko za mu so ki gabatar mana da kanki.
To, da farko sunana Maryam Aliyu, wacce aka fi sani da Autan Mama.
Masha Allah. So Malama Maryam Aliyu, wanda ake wa laƙabi da suna Autan Mama, za mu so kuma har ila yau mu ɗan ji takaitaccen tarihi dangane da ke.
To, ni dai an haife ni a garin Kano. Na yi makaranta a Kano, na yi firamare a Kano, na yi secondary a Neja. Duka dai da Kano da Neja duk garina ne.
Menene ya ja ra'ayinki na shiga wannan sana'ar fim?
To, gaskiya abin da ya ja ra'ayina ba komai ba ne. Ina son fim. Ina wani lokaci ma idan ina kwance har mafarki nake yi ina acting.
To idan kina kwance kika yi mafarki kina acting saboda son abin da kike yi.
Saboda ina son shi a zuciya.
To masha Allah. So zan ɗan dawo da ke baya tambayan da na yi miki na ɗan takaitaccen tarihinki. Shin kafin ki fara wannan harkar fim ɗin, kin ƙare makarantanki ko kuma kin ajiye ne kika zo kika shiga harkar fim?
Ina makaranta ina yin harkar fim.
So ma'ana dai har ila yau kin ƙare makarantanki ko kuma Yanzu dai kina na gaba da secondary kenan.
Eh, na gama yanzu haka. Eh.
To masha Allah. So akwai wata sana'a ne da kike yi bayan wannan sana'ar fim ɗin? Ko kuma iya sana'ar fim ɗin kika riƙe?
To gaskiya yanzu haka ina business bayan fim.
So kaman wane business kenan kike yi?
Ina saida su wallpaper da ake sawa a gida haka, sai kuma su fenti.
Na'am. To masha Allah. Duba da yanayi zuwa yanzu, daga wancan lokuta zuwa yanzu, kamar shekaru nawa kika ɗiba a wannan harkar?
To gaskiya shekaru zai kai shekara kamar 6 haka.
Shekaru 6 kina wannan harkar. So daga wannan lokacin ko kuma daga wannan lokutan zuwa yanzu, kaman fina-finai nawa kika yi daga wannan lokutan zuwa yanzu?
To, fina-finan da na yi dai yanzu za su kai kamar shida haka.
Shida. Masha Allah. So daga wannan lokutan zuwa yanzu kin yi fina-finai shida. So a fina-finan shidan nan da kika yi, a'a, a Kano ne kika yi su ko kuma a nan Neja, ko kuma kina zuwa can ki yi ki dawo nan, nan ma ki yi?
To gaskiya acting a Neja nake yi.
To masha Allah. Tambaya ta gaba da zan miki shine, a cikin fina-finan nan da kika yi guda shida, akwai wani fim da wanda kika yi wanda kika ga ya burge ki sosai?
Eh, gaskiya akwai.
Kamar wanne kenan?
Zaɓin Zuciya.
Zaɓin Zuciya. To shin a wannan Zaɓin Zuciyan, na san akwai sina-sinai da dama. Kuma season ne.
Eh.
Masha Allah. So a wannan Zaɓin Zuciyan akwai wani scene wanda kika yi, dan na san kin taka rawan gani sosai a wannan fim ɗin. So a cikin wannan Zaɓin Zuciyan akwai wani scene ko kuma inda kika yi wanda ke kika ga ya burge ki?
Eh, da akwai.
Kaman wanne kenan?
Kaman inda ake cewa za a min aure, za a aura min wanda ba na so.
Na'am.
Inda nake ɗaukan alwashi sai na kashe shi, na kashe kaina.
Na'am.
Wurin ya burge ni sosai.
To a inda kika ɗauki wannan alwashin cewa za ki kashe shi wanda ke son ki ɗin kuma ba ki son shi, sannan ki kashe kanki. A wannan lokacin wani yanayi kika tsinci kanki ciki?
To.
Saboda kin ga shi maganan kisa ba magana ba ne wanda zan ce mai daɗi ba, ko kuma wanda dai za a so ana furta a kowane lokaci, saboda ba abu ne mai kyau ba. Amma ke da kika furta wannan maganan, wani yanayi kika tsinci kanki ciki?
Gaskiya yanda na furta magana, na ji ba daɗi. Amma da yake ina so in yi yanda zai yi kyau, dole zan furta.
Masha Allah. Har ila yau a Zaɓin Zuciya akwai wani scene inda kike tafiya a nan ta gefen titi wanda aka samu wasu mata su biyu suka zo suka rufe ki da duka, wanda har ya kai da sun kwantar da ke wurin suka tafi suka bar ki. To a wannan daidan lokacin ya kika tsinci kanki, cikin wani yanayi?
Yanayin da na tsinci kaina, gaskiya irin yadda na yi, na ji irin shi ma ba daɗi na tsinci kaina.
Shin kina ganin kamar a lokacin nan kamar abin da gaske ne, ko kuma kin ɗauke shi da yanda yake fim ɗin da wasa ne?
Gaskiya a lokacin na ɗauke shi da gaske.
To masha Allah, Malama Maryam Aliyu, har ila yau dai saboda kin san na ce kin taka rawan gani da dama a cikin wannan shirin nan mai dogon zango na Zaɓin Zuciya. Akwai wani scene wanda kika yi ke da ƙawarki a cikin ɗaki a falo kuna zaune. Akwai sanda kika fito da wuƙa, kika riƙe a hannu, kika ɗan wasu kalamai cewa ke da kike da maganin yanzu sha yanzu. So kin san dai riƙe makami dai abu ne wanda dai ba wai yana da sauƙi ba ne, ballantana har ka kai da ka daɓa ma mutum. To a wannan lokacin wani yanayi kika tsinci kanki na ɗaukan makamin da kuma riƙe shi har ki nuna?
To, yanda na tsinci yanayina, saboda kafin ma in riƙe wuƙar, irin hannuna na ta rawa gaskiya. Amma da yake ina son abun, shi ya sa na yi shi hakan nan. Gaskiya na ji ba daɗi a lokacin.
To masha Allah. So a dangane da wannan, a bar batun cewa fim ne, inda gaske ne kuma abin ya faru hakan, kina iya ɗaukan wuƙan kuma har ki aiwatar da abin da kika yi niyya ko kuma kika ƙudura a ranki?
Gaskiya ba zan iya ba.
Ba za ki iya ba?
In dai da gaske ne.
To masha Allah. So daga ƙarshe a gurguje za mu so mu ji wace irin shawarwari ko kuma shawara za ki ba wa 'yan mata tsararrakinki wanda suke da buri ko kuma suke da ra'ayin shiga irin wannan sana'ar taki?
To, shawaran da zan ba su shine abu na farko dai su yi addu'a. Abu na biyu kuma shine duk abin da aka ce musu su yi, su daure su yi akan acting. Ko menene aka ce musu su yi, insha Allahu za su ci nasara wata.
To kafin mu rufe a gurguje, zan so kuma na ɗan tambaye ki a taƙaice mu ji akwai wasu ƙalubale da kika fuskanta a wannan sana'ar da kike yi ko kuma babu?
To gaskiya akwai ƙalubale. Tunda wani lokaci idan mun fita ni da yayata, za a dinga ce musu ji su karuwai kaza kaza, ana nuna mu a hannu. Wasu mutanen ba sa da fahimta. Idan suka ga mutum na acting, in aka ba shi role na banza na menene, to su fa sai su ɗauke ka a haka. Role ɗin nan da ka yi, halinka kenan. Wasu mutane gaskiya ba su da fahimta.
Bacin cewa ba su san cewa wannan role ɗin da aka baka ba wai halinka ba ne, an baka ne saboda ka faɗakar.
Yauwa, ba halinka ba ne ba. Faɗakar.
Akwai
Ai shi yin fim faɗakarwa ne. Yau ko 'yan sauran 'yan Kannywood kamar duk abin da ka ga sun yi, to wasu halin su ne hakan nan.
Kenan kina so ki fahimtar da mu cewa akwai wanda duk wanda ka tsinta da wani banzan hali a cikin harkar fim, daman ya zo da abin shi kenan.
Dama can haka halin shi yake.
Masha Allah. To dangane da wannan, wasu nasarori kuma kika samu a wannan harkar taki?
To nasarorin da na samu gaskiya alhamdulillah.
Tunda wani lokaci idan za mu fita, haka masu napep ko masu mashin za su ɗauke mu. Mutane za ka ga suna so su zo kusa da mu hakan nan. To gaskiya alhamdulillah, in muka je siyan abu kyauta haka za ka ga ana ba mu. To ka ga shi ma nasara ne.
To masha Allah, wannan nasara ai ci gaba ne kenan. Ni ma zan zo in ɗan ko da jaka ina riƙe miki.
Ah.
To masha Allah. Sannan kafin mu rufe, kin san Bahaushe kan ce an yi tuya an manta da albasa. Zan so in tambaye ki in ji daga bakinki, shin a cikin abinci, nau'in abinci, wane abinci ne kika fi so?
To ni abincin da nake so gaskiya ina son shinkafa da wake.
Shinkafa da wake. Har na yi tunanin ko za ki ce indomie da ƙwai da waye da nama. To masha Allah. To kuma a sutura fa, kayan sawa, kin san akwai wanda suna son sa jallabiya ko hijabi, ko akwai wanda suke da sha'awan yafa mayafi da sauransu. Ke a cikin wa'annan suturorin wanne ne ke ya fi burge ki wanda kika fi yawan sawa?
Gaskiya na fi son sa dogayen riguna.
Dogayen riguna.
Da gyale.
Ba ki iya sa kamar a ce wando da t-shirt ki fita? To a ƙaddara kamar akwai scene ɗin da ya buƙaci ki haka ki sa t-shirt da wando. Ba ki iya ba kenan?
Zan iya in dai scene ne, amma a zahiri wai in sa riga da wando haka, gaskiya ba zan iya ba.
So daga ƙarshe za mu so mu ji wani albishir za ki yi wa masoyanki na gida da na ƙetare, saboda kin san shi irin wannan harka da yake ya zo da lokaci da kuma zamani, akan sa a yanar gizo su YouTube su waye waye. So ba iya 'yan gida, ma'ana 'yan Najeriya ke kallo ba, har da wasu ƙasashe ma suna kallo, kuma na san da yawa kina da masoya. So wani albishir za ki iya musu?
To albishir ɗin da zan iya yi wa masoyana shine su yi haƙuri, insha Allahu Zaɓin Zuciya an kusa a ci gaba da shooting ɗin shi. Dama ɗan abu kaɗan ne, ɗan abu ya ɗan dakata.
To mun fahimta, masha Allah. Muna godiya sosai Malama Maryam Aliyu, da fatan idan muka buƙaci zama da ke za ki ba mu wannan haɗin gwiwa da kuma dama da kika ba mu mu sake zama da ke idan buƙata ya taso.
Insha Allah.
To muna godiya sosai. To masha Allah, da fatan kun saurari tattaunawar tamu da ita Malama Maryam Aliyu, jaruma ta cikin Zaɓin Zuciya wanda ake wa laƙabi da Autan Mama. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin wannan tattaunawar, kuma kun ji daga gare ta yadda abin ya kasance. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kuma tare da Mu'az Film Company and General Media Concept. Kar ku manta shirinmu da kuma sauran ayyukanmu suna kan YouTube channel ɗinmu. Za ku iya zuwa ku bibiye mu, ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing, wato Mu'az Film Company and General Media Concept. Mun gode.